Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuke iya gani kuma kuke sauraro, insha Allah muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamai masu ƙoƙari sosai gurin da'awa a wannan ƙasa tamu Najeriya, Malam Sheikh bin Alƙasim Rashid, wanda ya fi shahara da Asadul Islam. Mun samu ziyara ta malam, kuma za mu yi amfani da wannan dama gurin mu janyo hankula na matasa, musamman lura da yanayin yadda guguwar zaɓe ta siyasar 2027 take kaɗawa. Me za mu so mu ji wujahatu nazar na malam? Malam, wani irin jan hankali za a iya yi wa matasa dangane da wannan guguwa ta siyasa da take kaɗawa?
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
A gurguje, wannan abu ne wanda yake da mahimmanci kuma yake da hatsari. Don a fahimta ta, ban taɓa ganin siyasar da take ɗauke da ƙalubale kamar siyasar 2027 ba. Lura da yanayin, kusan za ka ga kowa yana tunanin mafita, amma bai san daga ina mafita za ta zo ba. Duk wanda ka zo ka same shi a yanzu ya ce matsala ta dami Najeriya, in ka tambaye shi to me mafita, sai ya rasa me zai faɗa. Saboda kusan ta kowace fuska akwai ƙalubale da yawa. Amma dai har kullum abin da nake ba mutane shawara ga mai hankali da sanin ya kamata, bayan ikhlasi da zai sa a ransa, a sa abubuwa guda uku. Abu na farko, ga duk wanda yake so ya shiga cikin gwagwarmayar canji a ƙasar nan, ganin cewa ƙasa ta kawo wani mataki da za a ce kana alfahari da ita. Na farko, idan har ka shiga harkar siyasa ana gwagwarmayar canji, to ka dinga duba na farko makoman addininka. Saboda shugabanci yana shafan addini.
Sosai kuwa.
Yana ruguza addini, yana ɗaukaka addini.
Ko ya gyara shi.
Kamar yadda Ibn Mubarak yake cewa: hal afsada ad-dina illa al-muluk wa ulama us-su'i wa ruhbanuha. Suwa suka lalata addini in ba mutane uku ba? Sai ce na farko su ne masu mulki. Kaga kenan mulki yana taka rawan gani a harkan addini. Dama shi addini dinun ne wa daula. Inda Allah so yake ayi wa'azi kai kar a shiga sha'anin shugabanci, da ba zai kawo batun magana azzani ko azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda ba, bai ka as-sariqu was-sariqatu ba. Sai ce mazinaci a mishi bulala, mazinaci a mata bulala, barayi a kama su a yanke hannunsu, wasu a kashe su sun cancanta su sun yi abin da ya kamata a kisan. Wannan ba a yin shi sai da shugabanci.
Sai da sulɗa.
Sai da sulta. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa lam yastati fa qalbihi. Duka wannan al'amarin da yake da alaka da shugabanci. To kaga na farko, duk wanda zai shiga harkar siyasa zai duba ya gwagwarmaya akan ta, to ya duba makoman addininsa. Dan mun ga yadda taɓarɓarewar shugabanci ya lalata addini a gurare da yawa. A yau aka koma da ana bautan Allah a gurin, yanzu an daina bautawa Allah a gurin dalilin taɓarɓarewar shugabanci. Na biyu, ya duba makoman al'umma. Al'umman nan me makomanta? Idan har aka samar da shugabanci mai kyau, duk gwagwarmaya da zaka je ka yi, idan har addinin ka ya samu matsala, al'umma ka ta samu matsala, ba za ka ji daɗin duk abin da ka samu ta hanyar gwagwarmaya ba. Kenan kaga 2027 wani al'amari ne, ciki ne mai naƙuda, ba san me za a haifa ba. Zai yi a haifi alkhairi, ta yi a haifi sharri kuma fi sharrin abin da ake ciki. Kaga al'umma makomanta, don ba za ka ji daɗi ba a matsayinka na mai imani ka ringa kallon yadda garuruwan mu aka yi tayar da su saboda rashin tsaro, irin su Zamfara, Sokoto da sauransu, yadda mabaratanmu suka karu da yadda aka tagayyara al'umma da kasuwancinsu da kuma neman iliminsu. Abu na uku shine ka duba makomar ita kanta ƙasar taka, ta yadda za a ce gobe kana alfahari da ita a matsayinka na ɗan Najeriya. Muna kallon yadda wasu gurare suke alfahari da ƙasansu. Misali ma nan kusa, duk da ƙasar Shi'a ce kamar Iran, ka duba yadda mutanen ƙasar suke alfahari da ƙasarsu, suke fitowa suke ba wa ƙasarsu kariya da irin hujumin da Amerika take mata. To mu yanzu muka duba irin ƙasar da muke ciki. Daga kai kana Najeriya, amma kai baka alfahari da ƙasar taka ta Najeriya. Saboda menene? Gurɓacewa. Kuma ba laifin Najeriya ba ce. Laifin shugabanni ne da kuma mutanen da suka ba da gudunmawa wajen lalacewar al'amura a ƙasar nan. Saboda haka idan har mutane sun zaɓi abu ɗaya bisa abu ukun nan, mutane sun zaɓi me za su samu fiye da addininsu, fiye.
Fiye da al'ummar su, fiye da ƙasarsu. To ka sani, duk abin da zaka samu ko me za a baka, wannan abin ba zai taɓa yaye maka damuwa ba muddan al'ummar da kake rayuwa a cikinta ba ta da kwanciyar hankali. Yanzu na nan Abuja, ka kalle da muka zo muka yi sallah a wurin nan cikin kwanciyar hankali, akwai wanda ba za su iya wannan ba. Kuma ka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi yana shiga kowane babi, mala Awal.
Haka ne.
Kowane babi tana shiga. Za ta shiga babin addini, tana shiga babin mu'amala da sauransu, kan cewa kowa ya dubi makoman yadda Ɗan uwansa da kuma makoman al'ummar.
ɗan uwansa.
Da daman mu ana zuwa a siye mu da kuɗaɗe. Kowa idan ka duba, kamar yadda na faɗa a wani huduba da na yi, kowa ya ba da gudunmawa wajen lalacewar Najeriya. Malamai sun ba da gudunmawa wajen lalacewanta. Jami'an tsaro sun ba da gudunmawa wajen lalacewanta. Haka nan sarakuna sun ba da gudunmawa wajen lalacewanta. 'Yan siyasa sun ba da gudunmawa wajen lalacewanta. Hasali ma su ne ummul abais. Haka idan za a gyara Najeriya, duka wa'annan sai sun biya bashin da suka ci. Malamai sai sun biya bashin da suka ci, wasu daga cikinsu, wajen gurɓacewar ƙasar nan, irin gudunmawar da suka bayar wajen juya gaskiya ta koma ƙarya ko juya ƙarya ta koma gaskiya. Haka nan jami'an tsaro su ma sai sun da sun yi aikin da ya kamata wajen ƙoƙarin gyara ƙasa, kamar yadda su ma ake ba su cin hanci sai abubuwan da ba aikin su ba ne, ba kuma shine mas'uliyar da aka dora musu ba. Haka nan 'yan siyasa, haka nan sarakuna. Idan ka kalli wannan wajen, to duka za mu samar da mafita ne a lokacin da muka lura da wa'innan matsalolin, ba wai lura da mashalar ni na samu kowa ya mutu. Wannan ita ce fahimta ta da kuma abin da wajahin da matasa ya kamata su ɗauka.
Allah ya samu dace a Wato sai ya tuna min da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan muka kalli wannan hadisin a dunkule zai bayyana mana hakikanin sababban da suka jefa mu ciki.
Amin, amin, amin.
Galibi zaka ga abubuwan da suka sabbaba taɓarɓarewar ƙasar namu, hubbud duniya ɗin nan, in ka je ka dawo zaka tsince shi a ciki. Gudunmawar da malamai suka ba da wurin lalacewar ƙasa akwai alaƙa da san duniya.
Haka ne.
Ta yadda 'yan siyasa za su ɗan ba su da rahima ma'aduda, sai ka ga malami ya fito yana ƙaraji, yana dole sai an yi wane ko ai su wane ko kaza, duk wanda ya san mabiyina ne dole ya su wane. Inda zaka ce da wannan malamin, akramakallahu, to nuna mana abin da wannan wanan da kake haƙiƙi ce sai an yi shi ya yi wa ƙasar na ci gaba ko kawo zaman lafiya ko yalwata arziki ko kaza ko kaza, ba za a iya nunawa ba. Amma sai ka ga mutum ya dage ya doge ka'in da na'in sai an yi wane saboda mai hubbud duniya.
Hubbud duniya.
Kaka daɗa kaka rage, akwai ɗan abin da yake na ƙashin miya da wannan wanan ya tarfa masa. To haka su ma matasan namu, akramakumullah.
Gaskiya ne.
Yanzu yau matashi zai iya shiga social media ya ci mutuncin duk mai mutunci saboda gwaninsa wane na siyasa.
Gaskiya ne.
Ko da fa wannan gwanin nashi ba mai mutunci ba ne, ba mai daraja ba ne, amma shi tun da dai an bashi ya lasa ya sa a aljihunsa, to ya yarda akan wannan wanan, har ma ya ce shi makaho ne. Duk girman malantarka, duk girman sarautarka, duk girman shekarunka, zai keta ma rigar mutunci, zai ci mutuncinka saboda ka nuna cewa wannan wanan ba shi ya cancanta a yi ba saboda ba shi da nagartar da ya cancanta a yi shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma sai ga matasa ana ta irin waɗannan abubuwa, duk in ka je ka dawo sai ga akwai son duniya. Hatta waɗannan kashe-kashe da muke ta fama da su, kidnappers da sauransu, duka in ka koma ka je ka dawo akwai son duniya ɗin. Wani babba ne zai kira ku ko ya kira su, waɗanda su dama kuma ya yi nasara, akwai rashin ilimi na addini a tattare da su, sannan kuma akwai rashin ilimi na rayuwa. Sai ya ɗan ɗasa musu, ya lasa musu zuma a baka, ai za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, don haka ku tada hankalin mutane. Su kuma shikenan sun samu abin yi. Kaga duka in aka je aka dawo da hubbud duniya din da kuma karahiyatul maut, mutum ya tara ya tara abin da har ya mutu ma ba zai iya cinyewa ba, amma kuma har yanzu satar yake yi. Sannan da zai ji rugugugu, shikenan hankalin shi ya tashi, saboda me? Bai so a ce ya mutu ya bar duniya. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.
Amin, amin.
Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓan mana shugabanni na gari waɗanda za su ciyar da ƙasar mu gaba, su kawo mana dukkanin abin da ake fata. Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana malamanmu da 'yan siyasan namu da shugabannin da 'yan kasuwa, kowa dai. Allah ya samu dace.
Amin ya hayya kai.
To malam, mun gode sosai da wannan lokaci da kuma wannan ziyara a Khawiya.
Insha Allah.
Allah ya sa a mizani, kuma insha Allah mu ma muka samu dama.
Za mu zo markaz.
Muna nan, muna nan, Insha Allah.
Za mu zo mu kawo ziyara.
Barakallahu
Da alaƙatul lati bainana ba alaƙa bace haditha. Alaƙa ce mun Allah ya samu dace.
alaƙa ce kadima gaskiya.
Mun gode sosai.
Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Allah ya taimaka.
Wa ahsana ilaikum.
Amin.